Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 35, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jeruwa suka yi suna tafiye tamkar sabbin ma'aurata. Ta wutsiyar ido ya kalle ta tana sanye da wata atamfa ruwan ɗorawa da aka yi wa ɗinkin doguwar riga wacce ta buɗe daga ƙasa. Ɗaya daga cikin kayan da Rahima ta ba su ne, nan ya ga yadda ɗan kwalin kanta ya yi baya sosai har ya bayyana lallausar sumar da ke gaban kanta. Gyalanta da ta rubu da shi daga kafaɗar ta, iskar juyin yanayi da ake yi tana kaɗa shi, gani ya yi ta yi masa kyau ba kaɗan ba, sam ba za a ce mace mai ciki ba ce, domin idan banda cikar da ta sake yi, ta yi ‘yar ƙiba kaɗan tare da ƙarin haske, babu wani alamun ciki, cikin bai bayyana a sarari ba. Ki gyara ɗan kwalinki kuma ki rufe gyalanki zuwa kanki. Ta tsinkaye muryar shi yana ba ta umarni. Ba tare da ta ce uffam ba ta yi yadda ya ce lokacin da suke ƙarasa cikin ainihin asibitin. Ba tare da ɗaukar lokaci ba ya shige gaba ya kammala komai da ake yi a dokar asibitin kafin a ga likita. Wannan kuɗaɗe ne tsababa saboda asibitin na manya ne. Wurin ba da sunanta ne ya shiga ruɗani kafin lokacin da zuciyarsa ta yanke masa shawarar abin da ya kamata. Aka yi musu jagora zuwa wayan ainihin babban likita. Likitan mata da ya kasance shi ne mamallakin asibitin baki ɗaya. Nan ya tare su da fara, duk da cewa ba wai ya san Dr. Hamza ba ne, amma yanayinsa ya bayyana masa wayewarsa tare da iliminsa da ya hango tare da shi. Bayan bayanin da Dr. Hamza ya yi masa akan a duba lafiyar uwar da abin da yake cikinta, tare da son sanin ranar da za ta iya kasancewa ranar haihuwarta. Likitan ya fara aikinsa cikin gwanincewa, nan ya fara da ɗaukar jininta domin yin gwaje-gwaje. Ya kuma ba ta roba ya ce ta kawo fitsarinta tare da kiran ɗaya daga cikin nas ɗin akan ya gwada mata, ta gwada mata banɗaki. Bayan ta dawo ya mata awon blood pressure ya ga jininta daidai ne, sai ya yi umarni da ta wani ɗan gadon duba marasa lafiya da ke gefe guda cikin ofishin domin ya yi mata scanning. Da jan ƙafa ta ƙarasa bakin gadon ta hau ta zauna, kallon da likitan ya yi lokacin da yake jona na'urar a jikin babban tebur da yake kafa a gefe. Amarya, gyara za ki yi, ki kwanta mai kyau, ki miƙe ƙafafunki. A darare ta yadda ya umarce ta tana mai sake gyara rigar jikinta da kyau. Da ido doctor ya yi wa Hamza alama akan ya mata bayanin yadda za ta gane. Ki ɗaga rigarki ki buɗe cikinki, hoton jaririn za a yi, a haka za a gane lafiyar shi. Ya furta hakan yana mai da ganinsa ga fuskar wayarsa. Hoton jariri, ai kuwa za ta so ta ga hoton abin da yake cikin nata. Wataƙila ya yi mata kama sosai da baban shi. Tuno da hakan da ya yi ya sa ta wani siririn murmushi ya bayyana a fuskarta. Ta tashi tsaye ta tattara doguwar rigarta da dogon wandon da ta sa ciki ya bayyana. Cikin nutsuwa ya fara mata scanning ɗin yayin da shi da Dr. Hamza suka mai da hankalinsu baki ɗaya ga fuskar TV lokacin da 'yar jaririyar da take cikin mahaifiyar tata ta bayyana tana ta hidimarta kwance a kwanci. A yau tana da sati 19 da kwanaki 5, komai ta yana lafiya ƙalau a yanayin da ya dace. Hasashen ranar haihuwanta ya nuna 5 ga watan 10, nan da watanni 4 da 'yan kwanaki kenan. Dakto ya karasa zancensa da 'yar dariya a fuskarsa yana mai da dubansa ga fuskar Dr. Hamza, wanda shi ma ya ga 'yar jaririyar da ke wuntsulawa da hannuwanta.
Wani abu ya ji ya taɓa ran shi, fuskarsa kadaran kadaran ya ce, "Eh, baby tana ta yi kyau sosai." Ya furta hakan yana mai jefa kallonsa ga ya kaka wacce ko kalma guda bata gane ba cikin yar gajeriyar muhawarar da suka yi, sai faman raba ido take tana daga kwance. Congratulations, Mr. and Mrs. Hamza Mustapha Dilmari. Likitan ya furta haka tare da mika Dr. Hamza hannu suka yi musaba. Daidai lokacin da suka tashi domin tafiya, bayan da likita ya kammala shigar da duk wasu bayanan da ya tattara akan ya kaka da abin da ya je cikinta zuwa cikin kwamfuta, ya aika da shi ainihin wurin wanda za su ci gaba da yi mata antenatal. Bayan ya duba duk wasu gwaje-gwajen da ya yi mata, ya ga bata tare da wata babbar matsala, dan ya mika musu takardar magungunan da ya kamata ta dinga sha tare da wani ɗan kati wanda da shi za ta dinga amfani da shi wurin zuwa awo. Har sun yi tako biya kaka ta tsaya tare da juyawa ta fuskanci likitan bayan ta sauke idanunta ƙasa ta ce, "Likita, to ina hoton jaririn da ka ɗauka?" Ta furta hakan tana mai jin ƙwalla na cika idanunta domin ta so ƙwarai ta ga jaririn, sai kuma ta ga har za su tafi ba ta ga hoton nashi ba. Tagas likitan yayi yana dubanta domin shi a idanunsa bai ga alamun ƙauyanci har haka a tare da ita ba. Wani takaici ne ya rufe Hamza, shi dai gidadancin ya kaka na ci masa tuwo a ƙwarya. Lokacin da ake hoton ina hankalinki yake? Wuce mu tafi gaba, in mun sake zuwa kya ga hoton. Ya furta hakan yana mai ƙoƙarin danne ɓacin ransa akan tsantsar son cikin da yake hangowa cikin idanun ya kaka. Waye uban cikin? Tabbas yawan soyayyar ɗa wurin uwa na da alaƙa da son da take yi wa mahaifinsa. Bayan sun kama hanyar koma gida, kaka ta katse shirin da suka yi da faɗin, "Ina so na je bakin kasuwa na ɗauko kayanmu da suke shagon da muke kwana a bakinsa." Shiru ya kamar ba zai amsa ba saboda zuciyarsa da take kai kawo akan sansanin ko yarinyar tana da wata alaƙa da uban cikin jikinta. Ko zatonsa ba gaskiya ba ne, ko dai da amincewarta ne ta ba da kanta ga wani ƙato. Babu buƙatar ki ɗauko kayan, ki bar su kawai, zan siya muku wasu nan gaba. Ta bar kayan yana nufin rabuwarta da duk wani abu da ya shafi Bature kan silim ɗinta. Ba ta jin za ta iya domin komai da ya shafe sa abin so da ƙauna ne a wurinta. Baya ga haka kuma ba ƙaramin taimakawa suke wajen ɗebe mata kewarsa da ke cin zuciyarta a kullum ba. Ni dai don Allah ka kai ni na ɗauko, akwai abu masu mahimmanci a cikin jakata. Dubansa ya mayar kanta, abu masu muhimmanci me su? Agogonsa da hotonsa, ta amsa masa kai tsaye babu ƙumbiya-ƙumbiya. Gangarawa ya gefen titi ya tsaya tare da mai da hankalinsa baki ɗaya kanta. Agogo da hoton wa? Ya jefa mata tambayar yana mai tsare ta da idanu. Ɗago kai ta yi tana kallon tsakiyar idanunsa. Ƙwarai ya yi mata kwarjini kuma tun farko shi ɗin bai taɓa zuwa mata da sigar wasa ba. Uwa uba zuwa yanzu ta san cewa abin da suka aikata da Bature Kamsilim har ta kai ga samun ciki ba abu ne mai kyau ba. Don haka ya zama dole ta koyi ɓoye ainihin yadda komai ya faru da dangantakarta da shi. Da inda inda ta ce masa hoton babban ba hoton mutum ba ne, hoton babanmu ne fa da agogon shi. Tsaye yana kallon cikin ƙwayar idanunta, ƙoƙarinsa ne ya gano gaskiyarta. Don Allah ka kai ni, ta sake yi masa magiya tana marairaicewa. Ɗauke kansa ya tare da tada motar, sashi guda na ransa na tabbatar masa da ba ta da wayo da wayewar kan da za ta iya masa ƙarya. Sam alamunta bai yi kama da na wacce za ta iya lankwasa zance ta sauya masa launi ba. A daidai ƙofar shagon ya sai da motar ƙarƙashin umarnin da ta ce masa nan ne shagon. Ba ƙaramin farin ciki abuwar mai shago ya yi ba, ganin ya kaka cikin ƙoshin lafiya, ya ɗora da tambayar ta falmata domin labari ya isar masa na abin da ya same ta, ya kuma ga shaidar jini a bakin shagonsa.
Washi gari ranar da abin ya faru. Ya shiga damuwa sosai ta yadda yake ganin har da rashin taimakawarsa ya sa suka afka ma masifa. Ga yadda suka samu labari Falmata ta riga ta mutu, hakan ne ma ya sa bai ko je neman sa asibiti ba. Bayan gaisuwa tare da jajantawa, ya kaka ta buƙaci ya bata jakar bakwansu, nan ko ya fito mata da su suna nan yadda suka bar su. A cewarsa ya yi niyyar ci gaba da ajiyarsu domin ya san za ta da ɗauka. Nan dai suka rabu suna mutunta juna. Daga yanzu ba za ku sake dawowa bakin kasuwa da sunan zaman kanku ba. Idan ƙanwarki ta samu sauƙi zan tafi da ku gidanmu. Ku zauna tare da su Rahima har zuwa sai kuma ya shiru gami da juyowa ya dube ta. Ta nutsu tana saurarar shi. Mai da duban sa ya ga tuƙin kafin ya jefa mata tambaya, ko ba za ku bi ni gidanmu ba? Da sauri ta ɗago kanta, ita kuwa daman kullum da tunanin inda za su samu mafaka bayan barinsu asibiti take kwana take tashi. Ta ya za ta ce ba za su bi shi ba? To ina za su da ya wuce inda zai kai su? Babu. Za mu bi ka ya Dakta, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri ya baka abin da kake so duniya da lahira. Yadda ka taimake mu kai ma Allah ya ɗaukaka ka. Sosai kalamanta suka burge shi tare da ɗaɗaɗa masa rai a yadda yake mata ganin bagidajiya. Bai taɓa zaton ta iya kalamai masu nutsuwa haka ba. Da murmushi a fuskarsa ya amsa a bayyane, "Amin Nuri." Bayan sati 2 Falmata ta warke ras kamar ba ita ake sallama daga gadon asibiti a yau ɗin nan ba. Ta yi ƙiba mulmul, fatar ta mai ɗan haske ta sake washewa fes da ita cikin jar doguwar rigar da ya Dakta ya siya mata. Kafafunta sanye cikin sabon farin silifas ɗin Madina. Ta ɗora ɗan baƙin hijabi a kanta. Duk wani abin da ake kafin a ba mutum sallama daga gadon asibiti Dr. Hamza ya gama yi. Inda likitocin da suka buƙaci ta dawo bayan sati 6 suka sake duba ta. Rahima ita ta tsaya suka harhaɗa 'yan kayansu domin tafiya da su gida. Sai dai zuwan Dr. Hamza ya ce duk su ba da botikiyaye zuwa buta. Ta bar ma da sauran tarkacen kayan ciye-ciyen da ba su riga sun cinye ba ga marasa lafiyan da ba a riga an sallame su ba masu ƙaramin ƙarfi. Daga su sai ɗan ƙaramin akwatin da Rahima ta ba su wanda suka juye duk 'yan kayansu a ciki suka fito. Zuwa jikin motarsa da yake tsumayensa a wurin. Bai ɗauki lokaci ba ya buɗe motar ya musu izinin shiga. Ya kaka da Falmata suna mazaunin baya yayin da ƙanwarsa take daga gefensa. Sannan ya tada motar suna masu barin harabar asibitin. Kai tsaye wuce da su shagon telan da yake yi wa Rahima ɗinkunanta da shi da Dr. Hamza. Ya saya atamfofi ya diddika da lesuka ya bata ya ce ta kai wa telan da yake ɗinkewa ya ɗinka siya kaka. Kowacensu shiga takwas takwas telan ne ya buƙaci da a kawo su ya gwada su domin gujewa kuskure. Da Rahima ya haɗa su ya ce su shiga a gwada su, ya kuma faɗa musu ranar da za a zo a ɗauki ɗinkin saboda ya riga ya biya sa kuɗin ɗinkin gaba ɗaya. Har sun fara taku ya kira ta, "Rahima, ki sake jaddada a telo kar fa ya musu ƙaramin ɗinki. Ita babbar ma kawai duk ya yi mata dogayen riguna buɗaɗɗu." To ta amsa masa. Ba a ɗauki lokaci ba suka fito daga shagon. Rahima sai faman dariya take tana tsokanar Falmata. "Fatima da kuɗi gogaggun mata. Gogaggun mata suke zuwa a maida musu fasalin jikinsu irin naki. Kin ganki kuwa kamar wata jarumar kyau fa." Ta ƙara shi zancen da dariya. Da murmushi a kan fuskar su suka haɗa baki wurin tambayar ta, wace kuma wacce kika faɗa? Ta ce ai wata kyakkyawa ce wacce ta yi fice a duniya, ta amsa musu tana ƙara ƙarfin dariyarta jin yadda suka kira sunan a hargitse. Yana daga cikin motar yake hango fararen haƙoranta tana tarawa, tsawonta da takun ƙafarta Yana daga cikin abin da yake daɗa jan hankalinsa a kanta. Duk cewa yanzu da cikin ya shige watansa na 5 ya fara bayyanuwa da ya sa tafiyarta ta fara sauyawa zuwa irin na mata masu ciki. Shi ma tsintar kansa yayi yana mai murmusawa a saboda ganin fara'ar ta ƙwarai. Ya fuskance ta, ita ma abociyar murmushi da haƙora ce. Kusan koyaushe fuskarta da haskakken murmushin kwarjini take da sunan da zuciyarsa ya raɗa mata, wato Nuri. Daga nan hanyar gida ya ɗauka, suna isa suka fi fito daga motar, inda ya kaka take bin ilahirin gidan da kallon baƙunta. "Ku zo mu je ku fara gaishe da babanmu," suka tsinkayi muryarsa bayan ya ƙulla mota. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.